بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 26 ga watan Zulqa'ada, shekara 1445 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Yuni, shekara 2024 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da karatun wannan littafi na Fiqhul Jam'i Bayna Salatayn li Udhrin Matar, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake layin College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mana wannan ƙasa, Allah kuma ya ƙara mana rufin asiri, Allah ya ƙara mana arziki, Allah ya azurta mu da abun da ainihin wato muke neman ya azurta mu da wanda ma ba mu sani ba, ballantana mu nema daga gare shi. Allah ya ba mu arzikin duniya da lahira, Allah kuma ya tsare mu daga ainihin wato fitina iri daban-daban waɗanda suke samammu, Allah ka tsare mu daga gare su. A jiya mun yi bayanin cewa daga cikin sharuɗa na haɗa sallah sai ya zamanto akwai uzurin da ke halattar da a haɗa sallah. Amma majority na malamai sun ce sharaɗi ne sai ya zamanto cewa uzurin wanda ke halattar da haɗa sallah sai gashi an same shi ɗin, amma akwai saɓani a tsakaninsu. Farko dai bayani game da al'udhur mubihu lil jam'i, uzurin da ke halatta haɗa sallah. Qad fassalna al-qawla, qad fassalna dhalika fi al-mabhath ath-thani min al-fasl al-awwal. A fasali na farko, bincike na biyu, mun yi bayani daki daki. Wa qulna inna ash-shafi'iyyah ishtaratu an yakuna al-matar qa'iman. Daga cikin sharadi kafin a haɗa sallah muka ce a wurin Shafi'awa dole sai in ana ruwan tukuna. Fi waqti iftitahi as-salatayn ma'an, kafin a fara haɗa sallah sai dama ga ruwan ya sauka, amma in babu haka ba a haɗa sallah. Wa kadhalika qala Abu Thawr, haka Abu Thawr ya shi ma ya ce, wa qalu, suka ce, la yajuzu al-jam'u, baya halatta a haɗa sallah illa fi matarin yabullu fiha, sai irin ruwan sama wanda ke jika riga, wanda idan ya sami ka sai ka canza riga. To irin wannan ruwan ne idan yana sauka ya halatta da haɗa sallah. Wa amma al-mataru alladhi la yabullu fiha, amma ruwan da baya jika tufafi, fala yajuzu al-jam'u li ajlihi, a wurin Shafi'awa baya halatta a haɗa sallah saboda shi. Fa amma ar-rihu, amma iska, wal wahlu, da tabo, fala yajuzu al-jam'u li ajliha, baya halatta a haɗa sallah saboda shi a wurin Shafi'awa. Fa innaha qad kanat fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin an samu iska din da kuma tabo zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa lam yunqal, ba kuma ruwaito annahu jama'a li ajliha, cewa ya haɗa sallah saboda iska ko saboda tabo ba. Amma wasalju, kankara, wal barad, da sanyi, in kana ya zuba ne, idan narkewa suke yi, wato ya zamanto cewa suna narkewa, fa kalmatar, shi ma ya zama kamar ruwa. Wa illa, in ko ba sa narkewa suna kwarara, to fala, ba su zama za a haɗa sallah saboda su ba. Washafani, sannan kuma ainihin wato irin sanyi mai raba, irin sanyi wanda raba ke sauka, shi ma kalmatari haka yake kamar ruwa, wa ziyada da makari, dan saboda ga sanyi shi ma za a haɗa ruwa saboda shi. Irin wato sanyi matsananci wanda har ruwa ke sauka, mu nan ba mu da irin shi, amma kamar ƙasar Misra suna da irin shi, ana sanyi sosai kuma kaga ana ruwa, to shi ma za a haɗa sallah saboda shi. Wa mana ash-shafi'iyyatu al-jama'a bayna salatayn al-marad wal khawf, Shafi'awa sun hana haɗa sallah dan saboda rashin lafiya ko kuma dan saboda tsoro. Qala ash-Shafi'i, al-Imam ash-Shafi'i ya ce, fala tu'akhkharu salatu al-khawfi bi halin abadan 'an al-waqti. Ita kuma sallan tsoro ba a jinkirta ta gabarin lokaci ga kowane irin hali har abada. In kanat fi hadarin, in dai a cikin halin zaman gida ne, aw an waqtil jam'i fi safar, ko kuma a jinkirta ta daga lokacin haɗawa a cikin tafiya, li khawfin, dan saboda tsoro, wala li ghairi, ko dan saboda wannan abun da ba hakan ba. Walakin sai dai nusalli kama salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu yi sallah kamar yadda manzon Allah ya yi sallah. Wa jazal malikiyyatu wal Hanabila, Amma Malikawa da Hanabilawa sun halatta fil mashhur min madhhabihim, game da abin da ya shahara a mazhabarsu, sun halatta aljam'a, hada sallah, min ajli alwahli, dan saboda tabo, wa rihil barida, da kuma iska mai sanyi. Za a hada sallah saboda abubuwan nan guda biyu. Qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce wa amma jam'ul maghrib wal isha'i fil matar wa tin, amma hada sallan magriba da isha a cikin halin saukar ruwa da kuma halin samuwan tabo, ikhtalafat riwayatu fiha an ulama'ina, an samu sabanin riwaya daga malamanmu. Faruwa an Maliki radiyallahu anhu, an yi ruwaito daga Maliki, Allah ya da shi, ya ce anna la tajuzu, baya halatta da a hada sallan illa fil biladil matira, sai a ƙasan da suke ƙasa ce ta ruwa, albarida mai sanyi, ka ardil Andalus, kamar ƙasar Andalus, ma'ana wannan wani ɓangare ne a Spain. Wa ajaban li hadhihi riwaya yafiruna an Malik radiyallahu anhu, amma abu mamaki ne wannan riwaya da suka ruwaito ta daga Maliki, Allah ya kara mishi yarda. Wa huwa yara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yajma'u bil Madina, alhalin shi ya sani Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan hada sallah a nan Madina, wa hiya hijaziya, nan kuma Hijaz ne, la thalja biha wala bard, babu sanyi a can, babu kankara a wurin, kuma babu sanyi, ba ƙasa ce ta kankara ba, ba ƙasa ce ta sanyi ba, ba kuma ƙasa ce ta ruwa ba. To abun mamaki kuma ya san manzon Allah yana hada sallan a can. Wa ajabu minha, abun da ya faka ban mamaki, annahu ruwaya an Maliki radiyallahu anhu, an yi ruwaya daga Maliki, an yi juma'a bainal maghrib wal isha'i fil matari wa tin fi awwal al waqt, cewa a hada magriba da isha saboda ruwa da tabo, amma a farkon lokaci. Wannan shi ban mamaki din na cewa har sai an hada abubuwa biyu sannan a hada sallan. Wa rawa Ibn al-Qasim an Malik radiyallahu anhu, amma Ibn al-Qasim ya yi ruwaya daga Maliki, Allah ya yarda shi, ya ce annahu yu'akhkharu al-maghrib, za a jinkirta magriba, hatta yakuna zalamu, har sai duhu ya shigo tukuna. Fa yusalli hina idin jam'an, a nan ne shi liman sai yayi sallah tare da mamu su hada magriba da isha, wa yansarifu. Mun gane ai ko? Sannan kuma kowa sai koma gida. Wa ala nasi isfarun, a kuma daidai wannan lokacin za a ga ainihin watsakewa tare da mutane ta inda mutum zai iya gane abokin zaman shi. Wa riwayatul ula as-sahhu, amma riwaya ta farko ita tafi inganta, li'annahu idza akhara al-maghrib an awwal waqtiha, domin idan ya jinkirta magriba daga farkon lokacinta, wa qulna, muka ce inna laha waqtan wahidan, tana da lokaci ne guda, yakunu qad akhraja salatayn ma'an an waqtayhima, zai zamanto ya buɗe sallolin biyu daga lokutansu. Wa sunnatul jami'i, ita kuma sunnan jami'i, an yi khurja alwahidata an waqtiha, shine ya fidda ɗaya daga cikin salloli a yi ta ba a lokaci ba, ko dai gabatarwa ko jinkirtarwa. To shi yasa ruwayar farko a yi nan da nan ɗin shi ya fi daga maganan cewa sai an yi jinkiri har duhu ya shigo. Wa qala Ibn Shas, ya ce wa ma majtama al-matar wa tin wa zulma, duk sanda aka samu wato ga dai ruwa ga kuma tabo ga duhu, aw ithnani minhum, ko kuma ga ruwa ga tabo, ko ga tabo ga duhu, ma'ana dai an samu dai biyu sun haɗu, aw infarada al-matar, ko a'a ba duhu, ba a lura da duhu, ba a lura da taban, amma akwai ruwa, ko da ba tabo ko da ba duhu, to wannan jazal jam'u, ya halatta da hada sallah. Wala yajuzu, baya halatta da hada sallah inda infiradin zalami, lokacin da ainihin duhu ne kawai ya kadaita. Wato wannan abin da ake cewa za a haɗa ruwa saboda ga duhu ga tabo, za a haɗa ruwa saboda ga ruwa ga duhu, amma ba za a haɗa sallah kai nake so in ce za a haɗa sallah saboda ruwa da ke sauka da kuma tabo, ko saboda ruwa ga kuma duhu, ko kuma duka ukun a same su. Amma ba za a haɗa sallah dan saboda duhu kaɗai ba, ko dan saboda tabo kaɗai ba, sai dai za a haɗa sallah saboda ruwa shi kaɗai. Wa amma salju, amma kankara, fa qala al-Wansharisi, ya ce fal jam'u lithalji la adhkuru fiha nassan fi madhhab Malik radiyallahu anhu. Amma haɗa sallah saboda saukan snow, kankara, ba na iya tuna wani abun da yake an ambata shi a mazhaban Maliki, Allah ya kara mishi yarda. Sai ya ce واختلف علماء الشافعية, amma malaman Shafi'awa sun yi saɓani. Fa minhum man ajazahu, daga cikin su akwai wanda ya halatta, ya ce idan dai ga kankara na sauka za a haɗa sallah. Amma a wurin Malikiya idan kankaran narkewa ta yi ta zamanto tana sauka tana zubar da ruwa, to na ma za a haɗa sallah.
Kamar yadda muka ce, idan sanyi ya tsananta shi ma ya haifar da ruwa, za a haɗa sallah, ba sai lalle lokacin damuna da ainihin munan muke samun ruwa ba. Kamar waɗanda suke samun ruwa lokacin sanyi, su ma za su haɗa sallah don saboda wannan dalilin. Wato haɗa sallah saboda kankara babu a cikin Malikiya. Wa minhum, daga cikin malamai kuma a cikin Shafi'awa, man mana'ahu, ko wanda ya ce ba a yi, li'annahu yazulu bi nafdihi min athiyab, domin ita kankara in ta sauka a riga ai gushewa take yi, ba ta jika mutum ita. Idan kankara na sauka mutum ba jikewa yake ba, sabanin ruwan sama. Shi ruwa sama idan yana sauka mutum jikewa yake yi, kankara ko ita kakkabewa take yi. Wannan ne dalilin da suka ce ba za a haɗa sallah saboda shi ba. Wallazi ya tarajja, amma abin da ya rinjaya, wallahu alam, Allah ne ke da sani, annahu idza kana kaseeran jiddan, kankara idan ta yawa ƙwarai, wa ya ta'azzaru nafduhu, kuma yana da wuya ka iya kakkabe ta, to an yi juz, cewa ya halatta da hada sallah saboda kankarar ta yawa. Wa qala Shuwaiki wa huwa yu'addidu a'dhar al-jami' inda al-Hanabila, yana kawo uzurori wanda za su sa a hada sallah a wurin Hanabila. Yace wali matarin yabullu thiyab, daga cikin dalilin da zai sa a hada sallah sai an samu ruwan sama wanda ke jika tufafi, wa yujadu ma'ahu mashaqqa, kuma akwai wahala game da shiga cikin wannan ruwan, wa thaljun, da kuma kankara, nafsan ga nassi, wa bardun, ga kuma sanyi, wa jalidun. To wannan duk za a hada sallah saboda maganan samuwan wato sanyi. Wali wahalin wa rihin shadidatin barida, za a hada sallah saboda idan an sami wato tabo da iska mai tsanani kuma mai sanyi, to duk za a hada sallah saboda wa'annan dalilin. Wa qala Samiri fa amma thalju, amma kankara, fa idza kana bi haythu yabullu thiyab, idan ya kai ga irin yadda ke jika tufafi ne, aw yadurru bil abdan, ko yana cutar da jiki, jazal jam'u li ajlihi, ya halatta da hada sallah saboda shi. Ai akwai irin sanyin da ake yi ba a barin komai sai ƙwaya ido, dan ana jin tsoron wata gaba ta bayyana za a iya samun matsala, duk za a rufe komai. To idan ya kai ga irin wannan yana cutarwa, za a haɗa sallah saboda wannan dalili. Wastadallu, sun kafa hujja ala mashru'iyyatil jami, akan shar'anta hada sallah, min ajli hadhihi al'azar, dan saboda wayannan uzurori, bima yali, da abin da ke zuwa. Awwalan, na farko suka ce innal mashaqqata talhaqu bidhalika fi ni'al wa thiyab, domin wahala tana riskan wato takalma da kuma tufafi saboda haka, kama talhaqu bil matar, kaman yadda take riskuwa saboda ruwa. Wa yata'arradu al insana lizalqi, kuma zai iya sa mutum ya zame ya faɗi. Wa yata'adha bi nafsihi wa thiyabihi, zai iya cutuwa shi kanshi ko kuma tufafin shi. Wa zalika a'zamu min al balal, wannan ma yafi wato jikewa tsanani ko girma. ثانيا النبي وقد ساوى ذلك المطر في العذر في ترك الجمعة والجماعة. Kuma shi irin wannan wato me yake da suna, irin wannan ruwa yayi daidai wajen uzuri wurin ma mutum ya bar juma'a. Dama yana daga cikin al'azarul mubihatu ya litarkil juma'a, uzurori da suke halatta a ban juma'a, aka ce al-matarul kafir wal wahlu shadid, ruwan sama mai tsanani da tabo mai tsanani. Kaga yana wannan ya samu, wato an halatta wa mutum shi ga karan kanshi ya zauna gida bai je sallan juma'a ba ko bai je sallan jami'i ba. Wannan lil munfarid, daga mai mutumin da yake shi kaɗai kenan. Fadalla ala tasawihi ma fil mashaqqati al mar'iyya fil hukmi, wannan sai nuni game da cewa daidai suke ga ainihin wato wahala wacce take abun lura cikin wannan hukunci. Salisan, na uku, wasadallu alaihi bi khabar Ibn Abbas al-mutaqaddim, sun kafa hujja kuma akan haka da hadisin Abdullahi dan Abbas wanda ya gabata, cewa jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil Madinati min ghairi khawfin wala matar. Manzon Allah ya haɗa sallah a nan Madina ba wai dan tsoro ba kuma dan ruwan sama ba. Bukalu, sai suka ce la wajha lahu yahmilu alaihi ko yuhmalu alaihi illa alwahl, babu wanda za a iya kawo wannan a ce wanda zai iya ɗaukan wannan bayani a haɗa sallah saboda shi sai abin da ya shafi wato tabo. Wa huwa aula min hamlihi ala ghairi al-udhri wa nasakh, wannan kuma shi ya fi cancanta da a ɗora abin akan wannan bayanin, a ce tabo za a iya yi saboda shi ga abin da ya zamanto cewa ba uzurin ba, ba kuma abin da ya shafi goge hukuncin ba. Li'annahu yuhmalu ala fa'ida, domin za a iya ɗora shi akan wata fa'ida da ke same. Wa qala Ibn al-Qasim min al-Malikiyya, wannan duk muna maganar Hanabila ne.
Ibn al-Qasim daga Malikiya ya ce la tujma'u salatayn fil khawfi, ba a hada sallah dan saboda samuwar tsoro. Li'anna Allah tabaraka wa ta'ala ya qulu, domin wanda yake albarkar shi ta dadu madaukakin sarki yana cewa farijalan, wato a tafi wato da kafa, aw rukubanan, ko akan abun hawa. Qala Ibn al-Qasim ba'da dhalik, Ibn al-Qasim ya ce bayan haka, walam asma ahadan jama'a, ban taba jin wani ya hada sallah ba. Walau jama'u, da sun hada sallah, lam arabi ba sanda ban ga laifi ba. Wa'inda yake a wurin yaki ban taba jin sun hada sallah ba, amma da sun hada da ba mu ga laifi game da haka ba. Wannan abin da Ibn Qasim faɗi kenan. Wa Aqaba Muhammad ibn Rushd ala kalamihi bi qawli, amma ga wanda ya biyo bayan shi, ma'ana kamar ya biyo diddigen shi ga wannan maganan akan wannan zancen da yayi, ya ce yuridu jam'ahum bainar salatayn fil khawfi ala sunnati salatil khawfi, yana nufin cewa hada wasu su hada salloli biyu dan saboda samuwar tsoro akan irin sunna ta tsoron tsoro, ta sallan tsoro. Idza kanu nazilina bi mawdi'in, idan sun sauka wani wuri, wa khafu hujumal aduwi alaihim fi, kuma suka ji tsoron hari da makiya za su iya kawo musu. To falam yara zalika fil qawl al awwal, bai ga wannan ba a zancen shi na farko. Id lam yadhkur Allah fihi, domin Allah bai taba ambata game da haka ba, illa bi firqatil jama'a, sai dai ga ainihin wato raguwan jama'a, ta'ifatayn, wanda za su rabu biyu, ala imamin wahidin, ga liman guda. Jama'a biyu ne za su yi sallah tare da liman din, amma ba za su yi sallah duka a tare ba. Waju jawazin jami bi sababil khawfi, wato fuskar kallon halaccin hada sallah dan saboda tsoro, bi annal jam'a, domin hada sallan, innama shuri'a, an hada shi ne lil irtifaqi wal haja, dan saboda wato abin da, dan saboda wato ɗauke wato damuwa da kuma buƙata, ila irtifaqi bi fi haqqil aduwi amas, wato ga haƙƙin makiya waɗanda suke da akwai tsanantuwa wurin wato isowarsu. Fakana jawazul jami'i aula, sai ya zamanto din a wurin sallah din a hada din shi yafi. Wajhul mani, amma fuskar da ake hana hadawan matan labihi shine abin da ya kafa hujja da shi lamma muni, a lokacin da aka hana, ya ce li anna Allah subhanahu wataala lamma qala, Allah ya lokacin da ya ce fa in khiftum, idan har kun ji tsoro, to farijalan, ku yi sallan nan kuna tafe, aw rukubanan, ko kuna kan abin hawa, ma'ana ku yi a cikin kowane hali idan tsoron ku ya tsananta. Wannan shine hujjar da Ibn Qasim ya kafa, ya ce iqtada zalika al-iqtisaru ala al-ittifaqi bi ta'wil salati an hay'atiha wa shakliha la bi ta'wiliha an waqtiha. To idan tsoro ya tsananta, abin da ake nufi shine ku ɗauke wato sallan, ko kuma ku takaitu akan ɗauke sallan daga wato canza yanayinta da ainihin yanda za a yi ta da yanda za a gudanar da ita da duk wasu ƙa'idoji, amma bai shafi cewa a taɓa lokaci ba, domin an haɗa sallah ya shafi an taɓa lokaci kenan. Duk sanda ka ji an haɗa sallah, to sai an yi tamfarin da lokaci, ko dai a farko ko a ƙarshe. To tawilu an waqtiha ziyadatun ala ma waqa'a fil Qur'an, idan aka ce za a ainihin canza mata lokaci ta inda za a yi jami'i, ya zama wani ƙari ne akan abin da yake ya tabbata cikin Alƙur'ani. To wannan kuma fala yathbutu, baya tabbata illa bi dalilin, sai da hujja wacce take an same ta, kamar yadda yake cikin sharhu talqi. Wa qala al-Majd fi sharhi yatabi'ahu sahib Majma' al-Bahrain min al-Hanabila. Shi wannan ya faɗi a sharhin shi, ga kuma wanda ya biyo shi cikin Hanabila, ya ce al-khawfu, tsoro din, yubihul jam'a, yana halatta a hada sallah, fi zahiri kalamin Imam Ahmad, a abin da yake bayyane na zancen al-Imam Ahmad, kalmaradi, kamar rashin lafiya, wa nawihi, da wani shi, wa aula, kuma shi ya fi cancanta, lil khawfi, ga tsoro, ala zahabin nafsi, akan cewa har rai ya tafi, wal mali, da kuma dukiya, min al adwi, daga makiya. Wa ajazu, sun halatta, yana nufin Malikiya da Hanabila, aljama'a bainas salataini li udhri al marad, cewa a iya hada sallah don uzuri irin na abin da ya shafi wato rashin lafiya. Wata ba'ahum alaihi, kuma wanda ya bi su kan wannan fahimta nasu, wa alal jami, da kuma cewa a iya hada sallah min ajlil wahal, dan saboda tabo, jama'atu min ash-shafi'iyya, akwai jama'a da dama daga cikin Shafi'awa. Min daga cikin su akwai Abu Sulaiman al-Khattabi wal Qadi Hussein wal Mutawalli. Wayannan malaman sun tafi akan haka. Wata sanahu Ruyani, Al-Imam Ruyani ya inganta, ya ga kyawun haka. Wa qawwahu Nawawi, kuma al-Imam Nawawi ya ƙarfafa haka shi ma daga Shafi'iyya. Wa huwa qawlu Umar ibn Abdul Aziz wal Hasan al-Basri wa Ata ibn Abi Rabah. Zantukan wa'annan manya manyan ne kuma daga cikin tabi'ai. Wa basata al-mas'ala Ibn Aqil fi kitabihi al-Funun. Amma Ibn Aqil ya shimfiɗa wannan zancen inda ya bayani daki daki a juz'i na 1, shafi na 345 zuwa 346. Faƙala, ya ce ma nasu, ga nasin zancen nan. Ya ce istadalla hanbaliyun fi mas'alatin jam'i li ajli al-marad, wato wanda yake kan mazhaban Hanbaliya ya kafa hujja game da matsala na hada sallah dan saboda rashin lafiya. Faƙala, sai yake cewa udhrun, uzuri ne, yu'athiru fi sifatin salah, da zai yi tasiri game da siffan sallah. Fa athara, saboda haka yayi tasiri fi waqtiha, game da lokacin sallah, ta inda kamar yadda nace duk sallah za a hada sallah sai an yi tafarin da lokaci, ma'ana a yi ta a hanyar gabatarwa, kaga ya shafi sallah ta biyu, an yi tafarin da lokacinta, ko kuma ta abin da ya shafi jinkirtarwa, kaga ya shafi sallah ta farko, an yi tafarin da lokacinta. Yace to a iya yin haka, hakan ya tasirantu dan saboda wato siffan sallah, saboda haka ya tasiranci ga lokacin. Yace ka safari, kamar tafiya, wal khawfi, da kuma tsoro. Fa taradu alayhi hanbaliyun akhar, wani da ke kuma zaban Hanbaliya na daban sai ya mai itirazi, ma'ana ya gitta wannan magana tashi. Fa kala, yake cewa innal marad, rashin lafiya, ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala salata bi hasabihi, ai Allah ya sanya ai sallah gwargwaron yadda rashin lafiyar take. Kaifa amkana al maridu an yusalli, duk yanda ya zama ya yiwu ga mai sallah mara lafiya yayi sallah, yayi haka sallah, yayi sallan shi haka. As-salatu, ita sallah, idza quddimat, idan aka gabatar da ita, aw ukhirat, ko aka jinkirtar da ita, ukhilla fiha, an wofuntar cikin ta, bi wazifatil waqti, da aiki na lokaci. Da zaran an yaka sai an taba lokaci. Shine sai ce wa ma zalika, wannan bai zamo ba illa ta'jilul ikhlal bi maqsudin, sai wofuntar da gaggautar da wofuntarwa da abin da ake nufi, li ajli ma asqatahu Allahu 'anil mukallafi fi waqtihi, saboda dalilin abin da Allah ya saryar ma wanda aka mai wajabci a lokacin shi. Wa zalika la yajuz, wannan kuma bai halatta ba. Kama la yajuzu al-jam'u bayna salati adh-dhuhr wal 'asr fi al-hadar, kamar yadda haka kawai ana nan zaune lafiya mutum ya hada azhar da la'asar a cikin halin zaman gida, da kadiman ga gabatarwa ne salatul asr ga sallar la'asar ila zuhri, ayi ta a lokacin sallar azhar, hatta la tadkhula al-asr alayhi fi safar, dan kada wato la'asar ta shiga a gare shi a cikin halin tafiya, fa ya taju, sai ya bukatu ila taghyir, ya zuwa ga canza ta. Kazalika, kamar haka, aktharu ma fi hadha at-ta'jil, mafi yawan abin da ke cikin wannan gaggautawan, ihtinamu salatin jalisan, shine wato samun ribatuwa na ayi sallah a zaune, khawfan min an yakuna fi waqtiha da'ifan, dan tsoron kada ya zama ya samu rauni a lokacinta, li shiddatil marad, dan saboda tsananin rashin lafiya, bi nawbatin thaniya, da ainihin kewayewa na biyu. Wa yusalli, anan ne sai ya yi sallah muttaji'an, a kashin gide. Wa zalika tarkun, wannan bari ne li haqqi shar'i, ga haƙƙi na shari'a, min alwaqti, daga lokaci, li ajli haqqi shar'i, dan saboda wani haƙƙi na shari'a, min at-tamami, na cikawa. Wa shar'u la yujibu fil waqti alladhi yad'ufu bihi 'an al-qu'ud aw al-qiyam illa salatu bi hasabi hali. Ita kuma sallah ba ta wajabtawa a lokacin da yake iya rauni na ba zai iya zama ba ko ba zai iya tsayuwa ba, sai dai ya yi sallah gwargwadon yadda zai iya, haka aka yi bayani. To fa kaifa, ta yaya ne yusqitu waqtan, zai sare da lokaci, khutiba bi ishghalihi bi ibada, wanda an yi mai magana da ya shagalantar da shi wajen yin ibada, wata khaliya, da kuma wofuntar da duk wani abu, li ajli intihazi amalin kamilin ba'da ma tawajjaha nawahu, domin dalilin samun wata dama na yin wani aiki cikakke bayan ya fuskanci wani shi. Wa inna ma yatawajjahu nahu fi thani bi hasabi hali, abinda ake buƙata shine ya fuskanci irin shi a ta biyu din gwargwadon halin yadda zai iya yayi yadda yayi a yanzu, to ya bari in lokacin na gaba yayi sai yayi sallan gwargwadon yadda zai iya yi. To fa yusqitu waqtan wajiban, sai zama ya sanar da lokaci na wajabci, ishgalu, dan shigaltuwan shi, liktinami tamamin, dan wato Yin amfani da cikawa wanda yake la yajibu, bai wajaba ba, wala wajaba ba'du, kuma baya wajaba, bai kuma wajaba bayan haka. Wa innamal wajibu minhu, abin da yake wajibi wanda yake abun lura, bi hasabil hali wal istita'a, gwargwadon halin da yake ciki da kuma abin da yake iyawa. Wal waqtu akbaru mura'iyin fi shari, kuma abun lura a nan wanda aka ba da ƙarfi wurin kula da shi shine lokaci a cikin shari'a. Bi dalili annahu idza adama al-ma'a, da dalilin cewa mai sallah idan ya rasa ruwa, wa turaba, ya rasa turbaya, sallah ala hasabi halihi, sai ya sallah ga irin halin da ya samu kanshi, ishghalan lil waqti, dan dai ya zamanto cewa ya samu abin yi a wannan lokacin sallah. Duk lokacin sallah idan yayi, ana son ya zamanto cewa mutum ya shagaltu da yin aiki na wannan sallah, ba wai dan wani dalili ya zamanto cewa yana jin tsoron wai zai zamanto cikin wani dalili na samun rauni sai ya ce to bari ya gabatar da sallan a farko. Wannan ga fahimtar su a Hambalawa kenan, su Hanabila kenan. Sai dai nan sun zo da wata magana, mun gane ai ko, wanda yake muke da sabaninta a cikin mazhaban Malikiya. A mazhaban Malikiya, idan lokacin sallah yayi sai aka rasa ruwa, aka kuma rasa turbaya, to akwai zantuka guda huɗu. Akwai wanda suka ce sallar ta faɗi, domin mai lokacin sallah ya yi ba ruwa, ba abin tsarki wanda za a yi taimama, babu abin da za ka yi taimama da shi a makwafin ruwa, domin ana amfani da taimama ne maimakon ruwa, to babu shi, babu kuma ruwan, gashi kuma ba ka da tsarkin. To akwai wanda suka ce sallar ta saraya, akwai wanda suka ce yi sallan haka, akwai wanda suka ce zai yi sallan zai kuma saki. Wannan su ne zantukan da aka sama. Na hudun ne na manci, yana nan an hakaito shi a cikin Askari. In Allah ya da za mu kai, domin dalilin da ya sanya muka dakatar da littafin Risala, saboda lokacin da wata shakiya, ainihin mai alamar tsiya, da kuma ire-irenta waɗanda suke cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalilin da ya sa muka ɗauko littafin Ashifa kenan muke kan karatun shi. Wannan ne dalilin da ya sa muka aje Risala, dan da ba mun yi Alari, mun yi Ashmawi, mun yi Izziya, mun fara Risala, sai wannan matsala ta faru, shine muka aji, muka ce mutane sun jahilci wato haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman shi da matsayin shi da ainihin wato fifituwan shi. Dalilin da ya sa muke ɗauko wani, muka ɗauko wani littafin kenan muke karantawa, don ya zama rarrashi gare mu, don kuma ya zama koyarwa a gare mu da tarbiyyantar da mu, mu san abin da ya wajaba a kanmu game da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ya dakatar da karatunmu na Risala, amma muna nan in dai Allah ya ba mu rayuwa akan ci gaba da haka din. Wa kadhalika, kuma haka ma hukuncin yake, idza akala, idan ya ci abinci, thumma qamati shahada bi ru'yatil hilal, sannan sai shaidu suka tsayu da cewa an ga jinjirin wata. Au akala, koko ya ci abinci lil marad, saboda bai da lafiya, aw safar, ko dan yana cikin halin tafiya. Fazalal marad, sai rashin lafiyar da ya ci abinci saboda shi ya gushe. Wa qadima ila baladihi, sai kuma ya dawo gida, yana cikin halin tafiya. To tafiya yake ba tsayawa, ya riga ya ci abinci saboda yana cikin halin tafiya, sai ya dawo gida. Kana alaihi itmamu ma baqiya min alwaqti imsakan li hurmati alwaqti. To abin da ya wajaba a gare shi, dole ne ya kame, ya daina cin abinci gwargwadon abin da ya rage na lokaci dan alfarman wannan lokaci. Mutum ne ba azumi yake yi ba, ka san ba za ka ajiye azumi ba sai kana cikin halin tafiya ko? Ba kamar sallah ba. Sallah yanzu idan mutum yana cikin halin tafiya, yana kan hanya, da ko ya isa inda yake zai ci gaba da ƙasar ko ita sallah. To amma azumi yau kana cikin halin tafiya da kake kan hanya, shine aka yi ma wannan saukin na ka ci abinci. Amma an ka kai can inda ka sauka sai ka ce in gari ya waye ba za ka yi azumi ba, kaga ba zai yi ba. Mun fahimta ai ko? To abin da ya shaye yake buƙata ga haka, yanzu kuma idan mutum yana kan hanyar dawowa, kaga shi ma zai ci gaba da kasaru. Sannan bacin nan kuma Ai tunda yana kan hanyar dawowa an ba shi dama ne ya ci abinci ne tafiyar ta kai na ƙasar. To idan ya dawo gida sai ya ce zai ci gaba da yin sallah raka'a biyu, ko sallar da ta same shi a hanya bai yi ta ba zai yi ta raka'a biyu? Haka ba zai yi ba. Ko kuma ya dawo gida sai kuma ya ce a kawo ruwa ya sha? A dole sai ya kame kuma dan saboda alfarman wannan lokaci. Abun ne da aka yi na sauƙi ka ci a hanya ya isa, in ka dawo gida kuma babu cin wani abu ko shan wani abu. Wala sauma, babu kuma maganan wato azumi ko. Wa idza kana alwaqtu bi hadhihi almasaba min alhifz lahu wal i'tina'i bihi, idan lokaci ya kasance ga irin wannan matsayi na kiyaye shi da kuma kula da shi, batala tafwitu, ya ɓaci da awofintar da shi ma al tare da iko ala hifzi akan kiyaye shi, wa iqa'i wazifatihi fihi, da kuma aukar da aikin lokacin. Ma'ana maimakon tunda dai kawai ka haƙura ka yi sallah a iyayen da za ka iya yi maimakon ka haɗa sallah, don kada lokaci ya zo ya zamanto ba ka komai, ka wofintar da lokaci. Mun fahimta ai ko? Li'ajli mura'ati itmami af'ali ba'da ma tahaqqaqa wujubuha, domin dalilin cika ayyukan da wajabcinsu ya tabbata, fadlan an itmami ballanta na ma cika su. Wa ana ataqidu, ni na tabbatar, ba da hadhihi tariqa, bayan wannan hanya, annal jam'a la yajuzu li ajli al-marad, cewa baya halatta a hada sallah dan saboda da rashin lafiya. Fa innaha tariqatun waqa'at li fil batin, domin wata hanya ce da ta auku gare ni a ɓoye. Walil mustadilli an yaqul, amma mai kafa hujja na cewa za a iya hada sallah dan saboda rashin lafiya yana dama ya ce idza jaza an nufawwita alwaqt, inda ya halatta da mu wofuntar da lokaci, alladhi qad azamtahu, wanda ka girmama shi, ta taqaddamu alai, kuma ya gabace shi, li ajli fadilati jama'a, dan dalilin wato falalan jama'a, to fatafwitu, wofuntar da shi ko limura'ati kamalil arkan, domin lura da ainihin cika rukunai, wa yufdi hay'atiya, da kuma kiyaye yanayi, aula ya cancanta. To fa jami'u ma zakartuhu batilun, ko fa jami'u ma zakartuhu batilun, duk abin da ka ambata na cewa za a iya hada sallah saboda rashin lafiya batacce ne, bi tajwizikal jama'a, dan cewa ka halatta da hada sallah, igtinaman, dan yin amfani da wannan dama, li fadilatil jama'a, ga faralan jam'i. Wal qawlu, amma magana, bi mashru'iyatil jam'i, cewa an shar'anta da ai jam'i din, huwa sawab, shine daidai. Qala al-Mazari, al-Imam al-Mazari ya ce wara'a ashabuna, jama'an mu sun gani, anna li jam'ihi, cewa mara lafiya hada sallar da zai yana da ma'anar wata ma'ana. Wannan shi daga Malikiya yake, domin Malikiya ya tabbata ana hada sallah saboda rashin lafiya. Yace in ma tasiru salati fi waqtiha daruri idza khafa an yughma alayhi fi waqtiha al-ikhtiyari hatta yafut. In ma dai tabbatar da sallah a lokacin ta na larura, a lokacin da yake jin tsoron kada ya suma a zababben lokacin ta hatta ya fita. Wa in ma li anna tarikahu marratan li salatin wahida asalu alayhi, ko kuma cewa motsawa da zai yi so ɗaya ga sallah ɗaya ya fi sauƙi a gare shi, arfaku, kuma ya fi mai dan dama dama, min an ya taharraka laha marratayn, da ya motsa bayan ya yi sallah an jima ma ya ƙara yi, gara ya yi su a yanzu. Aw yaftakira ila wudu'in sanin, ko kuma zuwa lokacin sai ya sake bukatan alwala li salati thaniya, dan sallah ta biyu, in lam yajma'uhuma, idan bai hada su ba kuma yin alwalan na mai wahala. Wa idza thabata al'udhru, idan uzrin ya tabbata, wal irtifaqu, da kuma samun saukin haka, jazal jam'u, ya halatta da hada sallah, ka jam'il hajiji, kaman hada sallan mai aikin haji, wa jam'ul musafir, da kuma hada sallan matafi. Wa qala Suyuti, al-Imam Suyuti ya ce shi daga Shafi'iyya ne, wa qad ikhtara makhtarahu min jawaz al-jam'i bi 'udhr al-marad jama'atu min al-mutaakhirin. Wasu jama'a da suka biyo baya sun zaɓi abin da suka zaɓa na halaccin haɗa sallah saboda uzuri na rashin lafiya. Minhum Subki wal Asnawi wal Bulqini, wa huwa ikhtiyari. Daga cikin su akwai al'alamatu Subki da al-Asnawi da al-Bulqini. Yace ni ma wannan shine zaɓi na. Ya faɗi wannan maganar ne a sharhin da Imam Muwatta da ake cewa Tanwirul Hawalik. Wastadalla ala jawazihi bi qawlihi ta'ala, ya kafa hujja game da halaccin haka din ta cewa shi madaukakin sarki.
Wala junaha alaikum, ba laifi gare ku, in kana bikum adam min matarin, idan akwai wani abun da ya same ku na cuta saboda rashin ruwan sama, aw kuntum marda, ko kuna cikin rashin lafiya, an tabu asliyatakum, da ku aje makaman. Wa qala rahimahullahu ta'ala, ya ce Allah ya ji kan shi Suyuti, ya ce zahara li min hadhihi taswiya, wato abin da ya bayyana gare ni ta wannan daidaitawa da aka yi tsakanin ruwan sama da kuma rashin lafiya, istinbatun, fidda wani hukunci, asanu min hada, wanda ya fi wannan kyau, shine ayul ima fi salat, shine yin ima'i, ma'ana nuni cikin sallah, liman sara fi tinin, ga wanda ya kasance cikin tabo, wa daqa alayhi alwaqtu, kuma lokaci ya kuntata a gare shi, kama ya juzu lahu fi halil marad, kamar yadda yake halatta gare shi a cikin hali na rashin lafiya, idan lam yumkinhu sujud, idan sujada bata yi ba gare shi. Wa huwa annahu yajuzu al-jam'u bil marad kama yajuzu al-jam'u bil matar, shine ya halatta a hada sallah saboda rashin lafiya kamar yadda ya halatta a hada sallah dan saboda ruwa, li'annahu sawwa bainahuma, domin a nan Allah madaukakin sarki ya daidaita tsakaninsu game da matsayinsu a larura. Wajara ala hadha ar-ra'yi Ibn al-Muqri, Ibn al-Muqri ya gudana kan wannan ra'ayi. Qala fil Muhimmat: wa qad dhafirtu bi naqlihi an Shafi'i, kuma na samu cin nasara ta inda na ruwaito wannan daga al-Imam Shafi'i. Wa tabahu alaihi ash-Sharbini al-Khatib, wannan malamin shi ma ya bi shi kan wannan fahimta. Wa qala, ya ce wa hadha huwa al-la'iq, wannan shine abin da ya dace, bi mahasin shari'a, da abubuwan da suka yi kyau na shari'a. Wa qala ta'ala, kuma madaukakin sarki ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, Allah bai sa muku kunci cikin addini ba, akwai yalwa cikin wannan addinin. Wa qala Ibn al-Mulaqqin fil I'lam, ya ce wa huwa qawiyyun, yin riko da wannan zance abu ne mai ƙarfi, li annal mashaqqa, domin rashin lafiya, domin wahala, fil marad, a cikin halin na rashin lafiya, ashaddu min al marad, ta kuma ciwon tsanani, wahalar da ke cikin ciwo ya fi ciwon tsanani. To dan saboda wannan dalilin ya halatta da hada sallan saboda haka. Wa ala hadha al, akan wannan zancen ne, fala budda min wujudil marad halatan ihram bihima. To lokacin da za aka yadda a hada sallah, ba a yadda da hada sallah ba sai in dama a lokacin da za a yi harama a hada sallolin akwai rashin lafiyar tare da shi a wannan lokacin. Wa inda salamihi min al-ula, amma lokacin da ya sallama daga ta farko, shi ma akwai rashin lafiyar da ya halatta da ayi. Wa bainahuma, da kuma tsakaninsu, kama fil matari, kamar yanda ya tabbata a cikin wato ruwan sama. Mun sani su Shafi'awa bai halatta da a haɗa sallah sai kafin a fara an ga ruwa, ko kuma ana cikin yi an yi sallama ta farko aka ga ruwa, to a nan ne za a yi. To wal maradul mubihu lil jam'i, rashin lafiyar da ke halatta haɗa sallah, huwa ma yalhaquhu bihi bi ta'diyati kulli salatin fi waqtiha mashaqqa wa da'af, shine abin da zai iya riskan mara lafiya a lokacin da zai yi kowace sallah, zai samu wato wahala da rauni. Kama fil Mughni, kamar yadda ya zo cikin Mughni, littafin Hanabila ne, wal Insaf wal Mustaw'ib. Wa qala ba'dhum, wasu suka ce in jaza lahu tarkul qiyam, idan dai barin tsayuwa ya halatta gare shi, har in an ce saboda rashin lafiya an yadda kai sallah ma ka bar tsayuwa, to in dai har za a bar tsayuwa wanda rukuni ne, jaza lahu jam'u, lalle ne ya haɗa sallah ma ya halatta gare shi. Wa illa, in ko ba haka ba ne ba, falatu biya tabbata ba kenan. Wa yajuzul jam'u, ya halatta da hada sallah, lil maradi, dan saboda rashin lafiya, rashin lafiyan kuma lil mashaqqa, saboda wahala, bi kasratin najasati, da yawan kamar najasa, ala sahih, ga zancen da yake ingantacce, min al madhhab al Hanbali, daga mazhabin Hanbaliya. Wa qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi ya ce rahimahullahu ta'ala: wa amma jam'ul muqim al marid, amma hada sallan wanda yake mazaunin gida mara lafiya, fa laysa lahu adun, ba iyakance ba, illa bi hasabi ma yajidu al marid man yunawiluhu wa yuwaddihu, sai dai gwargwadon abin da shi mara lafiya ke samu wanda zai miƙo mai ruwa, ko wanda zai miƙo mai turbaya da zai taimama, ko wanda zai mai alwala in ya kai matsayin da ba zai iya kanshi alwala ba. Aw bi hasabi ma ya'lamu annahu yaghlibu ala aqlihi fihi, ko kuma gwargwadon abin da ya sani cewa za a iya rinjayen ɓangaren hankalin shi, ya zama ya shiga cikin fakuwar hankali, kamar ya suma ko abin da ke kama da haka, saboda tsananin wato rashin lafiya. Wannan abin da ya faɗi kenan. To idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu, za mu faɗi abin da Ibnul Jallab yake faɗi, shi kuma daga Malikiya ne. Shine yake cewa wa kadhalika hukumul marid fil jam'i bainar salatayn, haka nan ma kuma hukuncin mara lafiya game da haɗa salloli, idan khafa al-ghalabata ala aqlihi, Idan ya ji tsoron cewa abin da zai biyo baya za a rinjaye hankalin shi fi lokacin salatul ula, a lokacin sallan farko, akhara ila waqti salatul akhirah, sai ya jinkirta zuwa lokacin sallah ta biyu dan ya samu yi sallolin gaba ɗaya. Wa in khafa, in kuma ya ji tsoro, fi waqti salatul akhirah, a lokacin sallah ta ƙarshe, qaddama ila salatul ula, sai yayi a lokacin da zai yi sallah farko. Ma'ana Ibnul Jallab shi ya ce idan mutum ya ji wa kanshi tsoro, to ko dai ya haɗa sallan a farkon lokaci in zai yiwu, ko kuma ya haɗa sallan a ƙarshen lokaci in ya ga yanzu ba zai yiwu ba. Wannan abin da ya faɗi kenan. Bayan daga nan kuma za mu shiga cikin wal khulasa, ma'ana akan duk maganar da muka yi, to menene abin da ya yi zaman to khulasan magana, kamar summary kenan akan nan abin da muka tattaba. Kafin nan kuma sai mu tsallaka mazhaban Malikiya, abin da suka sharɗanta na uzuri lokacin fara sallar farko. Wannan shine abin da za mu shiga kenan cikin yarda Allah subhanahu wataala. Kafin mu je sharɗi na bakwai, muna roƙon Allah subhanahu wataala abin da muka faɗe shi a wannan zama, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda kuma muka kuskure muna roƙon yafiya Allah subhanahu wataala. Yanzu muna shafi 223 kenan. Kusan ne littafin muna wato kusan ƙarasa shi cikin yarda Allah subhanahu wataala. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana. Allah ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu arziki mai ɗorewa, Allah ya yi mana dukkan damuwa, Allah ya azurta mu da abinci sauƙi, Allah ya yi mana tsadar rayuwa, Allah kuma ya azurta mu da ainihin shugabanci na gari, Allah ya azurta mu da shugabanci na gari. Gurbataccen shugabanci wanda yake babu alheri cikin shi da mugun nufi, Allah ya mana maganin irin gurbataccen shugabancin da babu alheri a cikin shi, babu kuma kyakkyawan manufa. Allah ya mana maganin irin haka. Allah ya kawo mana halin da za mu samu wato tabbata, mu samu tsaro, a samu a yi noma, a samu a yi kiwo, a samu a sakata a wala, a shiga daji duk ko ina a samu a sakata a wala. Allah ka ainihin halaka mana miyagun da suka haɗa hana wannan walawa domin tsarkin sunayenka ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.